Siffa ta 22: Tsoron Allah. Ya kamata shugaba ya sani cewa Allah zai tambaye shi game da duk abin da yake yi ranar alkiyama. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa a hadisin Bukhari, dukkaninku masu kiwo ne kuma za a tambaye ku game da abin da kuke kiwo. Lokacin da Abu Lu'lu'at al-Majusi ya soki Sayyidina Umar, sahabi mai daraja ta biyu bayan Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yana sallar asuba, duk da yanayin da aka kashe shi a cikin ibadar da munafukai ba sa halarta da kuma adalcin da aka cimma daidaito ya yi a lokacin halifancinsa, amma yana jin tsoro, yana kuma tunanin makomarsa duk da shaidar da manzon tsira ya bashi ta tikitin shiga aljanna. An rawaito cewa Umar ɗan Abdulaziz tun da ya zama halifa a cikin damuwa yake, zuciyarsa tana raurawa saboda tsoron Allah da tuna ranar da zai haɗu da shi, ko iyalai baya samun damar kusanta. Abu Ubaida ɗan Uquba ɗan Nafi'u ya shiga wajen Fatima ‘yar Abdulmalik, matar Umar, sai ya ce mata, ki bani labari game da Umar. Sai ta ce, ban taɓa ganin ya yi wankan janaba ko na mafarki ba tun da ya zama halifa. Matarsa Fatima ta shiga inda yake sallah, sai ta gan shi yana kuka, hawaye suna ta zuba kan kumatunsa. Sai ta tambaye shi, me ya same ka? Sai ya ce, lamarin al'ummar Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya rataya a wuyana. Wannan ya sa ni tunanin talaka mawuyaci da marar lafiyan da bai samu kulawa ba, da wanda yake fama da suturar da zai sanya, da wanda aka zalunta saboda fin ƙarfi, da baƙon da ya shiga halin ha'ula'i, da masu iyali a ɓangarorin duniya. Na tabbata Ubangijina zai tambaye ni, kuma Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi shi ne mai tsaya musu. Ina tsoron kar in rasa hujja da zan kare kaina da ita, wannan ya sa na ji tausayin kaina har nake kuka. Umar ɗan Khattab yana cewa, ni na ajiye kaina game da dukiyar Baitul Mali ta musulmai a matsayin mai kula da maraya. In na samu wadata ba zan ɗauki komi a ciki ba, in kuma na shiga talauci zan ɗauki gwargwadon buƙata, in dama ta samu sai na mayar da abin da na ɗauka. ‘Yarsa na Hafsa radiyallahu anha da wasu makusanta sun ce masa, da za ka ci abinci mai kyau da sai ka samu ƙarfin tsayar da gaskiya. Sai ya ce, ku duka ra'ayinku kenan? Sai suka ce na'am. Sai ya ce, na yarda da nasiharku, amma na rabu da abokaina, wato manzon Allah da Abubakar, akan miƙaƙƙiyar hanya. Idan na shantake, ba zan haɗu da su ba. A shekarar da aka yi fari kuwa, ya daina cin duk wani abu mai maiƙo. Da aka yi masa magana game da abincin da yake ci, sai ya ce, kuna so in cinye duk kyakkyawan abinci na ne a duniya? Duk da kasancewar Umar ɗan Abdulaziz mai tsoron Allah, mai taka tsantsan, yana yawa tuna wani zunubi da ya yi lokacin yana gwamna a Madina. Khalifa Walid ɗan Abdulmalik ya rubuta masa wasiƙa ya umarce shi ya doki Khubaib ɗan Abdullahi ɗan Zubair, sai ya masa bulalai, sannan ya bar shi a cikin sanyi har ya mutu. Duk lokacin da mutane suka yabi alkhairansa, sai ya ce, amma ya zan yi da lamarin Khubaib in mun haɗu a gaban Allah? Duk waɗannan dalilai suna nuna mana yadda magabatan shugabanni suke tsoron haɗuwarsu da Allah sarkin sarakuna, mamallakin makwarkwaɗan dukkan jagorori.